Wani ma tun da aka haife shi akan wannan ruwan yake rayuwa, akai yake zuwa makaranta, akai yake zuwa asibiti, akai yake zuwa kasuwa, bai san komai ba. Wani ma kai za a iya cewa ma in ya mutu a kusa da wannan ruwa za a binne shi. Kwatsam a ce an wayi gari gwamnatin Legas ta ba da umarni ta ce lallai su tashi. Gani nan akan kwale-kwale, wato muna zagawa a cikin wannan unguwa da ke kan ruwa ta Makoko, wurin da gwamnatin Legas take rushe masu. Yanzu hakan nan za mu tafi ainihin inda ita gwamnatin Legas ɗin ta fara rusawa, saboda wurin yana da girma. Akwai mutane masu ɗimbin yawa wanda adadinsu ya zarta mutum 250,000 da ke rayuwa a wannan wuri. Ku biyo mu domin in kai ku inda ake wannan rusau, sannan kuma in gaya muku halin da ake ciki. Yanzu na ƙaraso ainihin tsakiyar wannan unguwa ta Makoko, musamman ma inda gwamnati take ci gaba da rushe musu gidaje, kuma sannan akwai ɗimbin mutane waɗanda a yanzu sun rasa ma inda za su je. Wasu sun koma suna kwana ƙarƙashin gada, wasu kuma sun bazama cikin gari suna neman wurare kamar shaguna suna kwana. Akwai mutane aƙalla 250,000 da ke ci gaba da rayuwa a wannan unguwa ta Makoko. Kuma wasu daga cikinsu da muka tattauna da su, duk da dai ba su bari na ɗauke su ba, sun shaida mun cewa lallai idan aka tashe su daga nan babu inda za su je, saboda tun fil azal ba su ba, iyayensu ma da kakannin kakanninsu duk ana aka haife su. Tarihi ya kuma nuna cewa waɗannan mutane da ke rayuwa a kan ruwa a wannan unguwa ta Makoko da ke birnin Legas su ne farko-farkon mutane waɗanda suka fara rayuwa ma a birnin Legas ma baki ɗaya. A yayin da mutanen wannan wuri ke cewa lokacin da gwamnatin Legas za ta fara kaddamar da aikinta na rusau bata sanar da su ba, ita kuma gwamnatin Legas ɗin cewa ta yi ta sanar da su, hasali ma ta ba su ma takardar sanarwa tun shekaru 2 da suka gabata. Sannan a cewar ita gwamnatin Legas, ya zama dole ta kaddamar da wannan aiki na rusau ba don komai ba sai don kare waɗannan mutane, musamman ma duba da cewa rayuwarsu yana cikin hatsari kamar yadda ita gwamnatin Legas ɗin take faɗi, saboda ana iya samun ambaliyar ruwa wanda zai kai ga haɗiye wannan unguwa ga baki ɗaya da zai iya cin rayuka. Sannan kuma gwamnatin Legas ɗin ta ce dole ne waɗannan mutane fa su tashi, saboda mafi yawancinsu suna zirga-zirga a ƙarƙashin babbar wayar wutar lantarki, wanda ni kaina sai da na bi ƙarƙashin wannan wuta ta lantarki sannan muka ƙaraso ma nan wurin. Ko da yake ya zuwa yanzu dai gine-ginen su bai kai ƙarƙashin wutar lantarkin ba. Ko da yake ita gwamnatin Legas ɗin ta ƙara da cewa gidajen da ta rushe a yanzu waɗanda suka fi kusa ne da inda wannan babbar wayar wutar lantarki take, ma'ana waɗanda akwai tazarar mita 150 zuwa 200 tsakaninsu da wutar lantarki da kuma gidajensu. A ɓangare guda dama gwamnatin Legas ɗin tana da shirin wato tayar da wannan wuri ba don komai ba domin ta gina rukunnan gidaje na alfarma, kuma tuni ma aka fara ma baje wurin, wato ana zuba ƙasa da za a ɗora ginin a kai. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya fi bakanta ma al'ummar wannan wuri rai. Duba da cewa an tashe su za a kawo wasu masu hannu da shuni, gwamnatin tana yi musu haka ne a ce wasu saboda su talakawa ne. Sai kuma wani korafi da mutanen wannan gari suka yi, inda suka ce gwamnatin bata ba su tallafi ba, ba a nema musu wurin da za su koma ba, ba a ba su kuɗi ba. Hasali ma gwamnatin ta kawo jami'an tsaro ne waɗanda suka yi amfani da ƙarfi, suka yi amfani da hayaƙi mai sanya ƙwalla domin tarwatsa waɗannan mutane da suka fito suna zanga-zangar neman haƙƙinsu. A wannan gabar bari ku ji tattaunawar da na yi da wata wadda a nan aka haife ta, amma a yanzu tana aiki ne da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ga abin da take cewa.
Share relief materials for them, for people that
Mun raba kayan tallafi ga waɗanda lamarin ya shafa. Mun je har wurin da suke kwana a cikin kwale-kwale. Mun ba su agajin kuɗi. Kawo yanzu mun tallafa wa mutum sama da 400, sannan mun dafa musu abinci musamman ga waɗanda ke jin yunwa. Idan ruwan sama ya sauka, suna jiƙewa sharkaf saboda a cikin kwale-kwale suke kwana, kuma hakan ka iya haifar da cuta ga ƙananan yara.
Those people that are hungry. Whether it's raining and they are sleeping inside the boat, the rain touches the children and affects a lot and can cause a lot of sickness to the children.
Waɗannan mutane dai tun tasowarsu babu inda suka sani, wani ma tun da aka haife shi a kan wannan ruwan yake rayuwa, a kai yake zuwa makaranta, a kai yake zuwa asibiti, a kai yake zuwa kasuwa.
Bai san komai ba, wani ma kai za a iya cewa ma in ya mutu a kusa da wannan ruwa za a binne shi. Kwatsam a ce an wayi gari gwamnatin Legas ta ba da umarni ta ce lallai su tashi ba tare da an nema musu wani wuri ba. To ga alama dai lallai hakan ba zai yi musu daɗi ba. Shi sa a yanzu haka yadda nake magana akwai waɗanda suka wakilta suna can suna gudanar da zanga-zanga a ƙofar wato majalisar dokokin jihar Legas da kuma ofishin gwamnan jihar Legas don ganin cewa gwamnatin ta dakatar da wannan aiki nata na rusau.